Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Ummu Affan TV. Idan wannan ne farkon zuwanku, don Allah kar ku manta da danna mana subscribe. Mun gode, muna nan a ci gaba da karanta littafin Aljani Ne ko Mutum. A yau za mu tashi a kashi na 5. Ganin Hafsat ta ƙi cin komai, ya sa dole ya ce a mata takeaway bayan ya biya komai suka fita. Zara bin bayansu ta yi tana ganin sun shiga mota, ta hau acaɓa ta ce duk inda suka yi ya bi su. Aliyu ya lura da ita sosai ya yi mamakinta. To me take nufi? Ya tambayi kansa. Ba shi da amsa, kai tsaye gidansa ya nufa bayan ya yi hon mai gadi ya zo ya buɗe masa ya shiga. Zara sauka ta yi daga babur bayan ta biya ya wuce. Kai tsaye gate ɗin gidan ta nufa ta fara bubbugawa. Mai gadi ya leƙo. Kallonta ya yi sama da ƙasa tare da tambayar lafiya. Cikin maganar tata ta ce, "Haba baba, ka bani wuri na wuce, wurin Hisham na zo." Kallonta ya yi tare da ɗaura fuska ya ce, "Wuce ki ba mu wuri, 'yar duduwa, nan ba gidan sakarai ba ne." Matsowa ta yi kusa da shi tare da cafkar wuyansa ta shaƙe sosai ya ji tsoro, domin ita kanta Zara ba ta san tana da ƙarfi hakan ba, ta san dai duk abin da ya zo zuciyarta tana aiwatar da shi ne. "Za ka buɗe min ko sai ka ji ka a barzahu?" Da sauri ya gyaɗa kai, daidai fitowar Ahmad. Da sauri ya ƙaraso tare da buge hannunta a wuyan mai gadi, da sauri ta sake sa, cikin fushi ya ce, "Wai meye damuwarki da ni ne? Me ya kawo ki gidana?" Matsowa ta yi kusa da shi, da sauri kuma ta matsa daga gefe. Ahmad ya ce, "Maza ki ja ƙafarki ki bar min gida kafin na sa security su fitar min da ke." Sosa kai ta yi, sannan ta ce, "Amma Hisham ka bani mamaki da ka kasa gane ni, amma babu komai zan tafi kamar yadda ka buƙata, sai dai ka sani zan dawo." Cilla ƙafa ta fara tare da bonsewa ta fara tafiya. Daga Ahmad har mai gadi baki buɗe suke kallonta, kafin ya ja tsaki ya koma ciki, shi ma mai gadin ya bi bayansa da sauri. Da sallama ya shigo cikin katafaren falon da ya tsari iya tsaruwa, an kashe maƙudan kuɗi wajen tsara shi da kayan alatu na zamani. Wata hajiya ce wacce ba za ta wuce shekaru 45 ba, zaune kan ɗaya daga cikin kujerun alfarma da ke falon. Ko da ya shigo bai bi ta kanta ba, da sauri ya nufi cikin wata hanya wanda shi kaɗai ne ke shiga ɗakin, sai kuwa Alhaji Mudi amininsa. Bin sa ta yi da kallo lokaci guda wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Hajiya Falmata kenan, mata a gurin Alhaji Kabiru Tafida mai neman takarar kujerar gwamna. Jagob ta koma ta zauna, hawayen ba su daina zuba a fuskarta ba. Yaushe za ta daina kuka? Yaushe hawayenta za su tsaya? Har abada, zuciyarta ta ba ta amsa. Sosai ta fashe da kuka tare da ɗaga hannuwanta sama ta ce, "Ya Allah, gani gare ka, ka san irin halin da nake ciki. Allah ka kawo mini agaji cikin gaggawa." Ta fashe da kuka, shi kuwa Alhaji Tafida yana shiga ɗakin da ke da duhun ya fara wata magana ta surkulle kafin wani haske ya bayyana. Ai abubuwan da na gani sauran kaɗan abun tsoro. Wani mutum ne na gani zundur haihuwar uwarsa a tsaye, kansa an masa aski yayin da dukkan jikinsa wasu wuraren zane ne a jikinsa da ja da baƙi, idanuwansa duka a buɗe yayin da hancinsa ke fitar da wani hayaƙi, haka bakinsa a buɗe yake sosai. Gefe guda kawunan mutane ne a ƙasa har da gangar jikin wasu, ga dai abubuwa nan babu kyawun gani. Daga ƙasan mutumin wani baƙin mutum ne baƙi sosai kai ne kawai ba jiki, shi ne ya fara magana cikin wani irin yanayi, murya mara daɗin sauti da alamar shi ne dodon nasa. "Tafida, ba za ka taɓa mulki ba idan har baka ba mu jinin wanda muka buƙata ba. Jininsa kawai ne zai yi tasiri da samun kwarjininka a wurin jama'a har su zaɓe ka." Jikin Alhaji Tafida har rawa yake. "Dodo, na yi alƙawarin baka ko ma jinin waye, tunda na baka mahaifiyata, na baka wasu daga jinina, Waye ba zan iya baka ba? Ni jinin sarauta ne, bana buƙatar sarauta sai mulki irin na siyasa. Na yi alƙawarin baka ko menene matuƙar zan yi kuɗi, zan yi mulki. Ha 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 ha. Dodon ne yake dariya kafin ya ce, "Alhaji Mahmud, Mamuda, Mamuda, mai abaya." Duk da jikin Alhaji Kabiru Tafida ya yi sanyi da jin abin da dodonsa ya kira, amma haka ya ƙarasa jikin wannan mutumin da ke zindir ya bugi kansa da ƙarfi yana yin wasu surutai, sai kuɗi suka dinga ɓulɓulowa ta cikin bakinsa. Sai da ya cika jaka guda sannan ya ɗauki wata ƙwarya da ta bayyana jini ne a ciki, sha ya yi sannan ya kinkimi jakar ya fita. Har lokacin tana falon tana hawaye ya fito. Wani kallo ya mata ya nufi hanyar fita. Cikin kuka ta ce, "Duk abin da kake shukawa ƙarshenka na nan zuwa. Allah ba azzalumin bawa ba ne. Alhaji Tafida, Allah ya tona maka asiri." Ta idasa cikin ƙara da kuka. Juyowa ya yi tare da sakin wata dariya. Ha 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 ha, Falmata, har abada ina so ki sani asirina ba zai taɓa tonuwa ba, yana nan a rufe har ƙasa ta tashi. Cikin kuka ta ce, "Mulki da siyasa ne burinka, kuma har abada ba za ka samu ba, ka sa wannan a zuciyarka, mugu azzalumi." Ta ƙaraso. Ƙarasowa ya yi ya sakar mata wani wawan mari, kuka ta sake fashewa da shi mai ƙarfi tare da zubewa wurin tana kuka kamar ranta zai fita. Ƙafa ya sa ya fita cikin gidan, yana fitowa ya saka key ya rufe ko'ina na ciki. Abin ya bani matuƙar mamaki da na ga wannan yankin shine ƙarami a cikin fat-fat da ke gidan, kuma shine a baya can ƙarshen gidan. Da alama babu wanda ke zuwa wurin domin sai an yi tafiya mai tsawo sannan za a kai wajen. Shi kansa a mota ya zo. Buɗe bayan motar ya yi tare da cilla jakar ciki sannan ya shiga ya tada motar. Babban part ɗin da ya fi kowanne girma a ciki na ga ya tsaya domin rassa ne har guda biyar a gidan. Gida ne na family. Yana fakin ya fito tare da shiga ciki. Nan hadimai suka fara gaishe sa, ko kallonsa bai yi ba, bare su saka ran zai amsa gaisuwarsu. Su ma sama ya nufa. Hajiya Balaraba zaune hamshaƙe cikin shiga ta alfarma da zinarai da gwalagwalai a wuyanta, sai sheƙi suke. Yana shigowa ta dube sa da murmushi. Zaunawa yana mai da numfashi. Ta ce, "Lafiya na ganka cikin damuwa, Alhaji?" "Hajiya, ke dai bari kawai." Miƙewa yayi zai shiga ciki, ta ce, "Amma kuma Saif ya kira da baka nan." Cak ya tsaya tare da komawa ya zauna. Me ke damunsa? Maganar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Maganar kuɗi ce. Ya ce, "To meye amfanin su tunda ina da su? Ai amfaninsa kenan ba wa ɗana duk abin da yake so." Waya ya ciro tare da kiran wayar layin Saif wanda yake ƙasar England yana karatunsa, ko in ce shaƙiyancinsa a wurinsu yana karatu. Yana karatu ne amma babu abin da yake sai shagalinsa da matan Turawa. Manemin mata ne na ƙarshe da shaye-shaye, ɗan hutu ne. Mahaifinsa na ƙaunarsa fiye da zaton mai zato. Zai iya yin komai akan soyayyar ɗansa. Komai yake so bai rasa ba, babu abin da ya nema bai samu ba. Ɗaya daga cikin abin da ya lalata shi shi da Yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata shi, shi da ƙanwarsa Raihanatu da suke kira Riha, dukansu a ƙasar waje suke karatu. Mahaifinsu ya killace su, baya son komai ya same su, hakan ya sa tun daga sakandare a waje suke karatu har zuwa yanzu da Saif yake karatun masters ɗinsa, ita kuwa Riha a SS2 take. Hutu kawai ke dawo da Riha gida, shi kuwa Saif sai ya so yake dawowa domin sosai ya tsani Najeriya. Saif ne ya ɗaga kiran mahaifinsa wanda a lokacin rungume yake da wata cika, dukansu tsirara. "My dad, ya kake?" Ya ce, "Ina lafiya my son. Ya karatun?" "Alhamdulillah," ya ba sa amsa sannan ya ɗaura da cewa, "Dad, mom ta sanar da kai buƙatata?" Ya ce, "Yes, yanzu zan maka transfer ta account ɗinka, kar ka damu, don ku nake neman kuɗin nan, idan har kai da 'yar uwarka da mahaifiyarku za ku ji daɗi, to kowa ma kar ya ji.
Ya ce, "Wow Dad, shi yasa nake son ka." Duka suka saki dariya. Dad, yanzu zan shiga lecture, zan kira ka anjima, ka turan kuɗin yanzu. Ok my son, ka yi karatu da yawa. Daga haka ya yanke kiran. Hajiya Balaraba ta bi mijin nata da kallo cikin sakin murmushi na jin daɗi, tana son yarda yake nuna tsantsar ƙauna a gare su. Tashi ya yi ya wuce sama yana danna kiran Alhaji Mudi. Bayan ya ɗauka ya ce, "Na je ɗakin Dodo na ɗauko kuɗin, ina son ka turo a amsar maka da kuɗin nan a sayo makamai da bindigogi da kayan maye waɗanda za a ba wa yaran nan 'yan bangar siyasa." Alhaji Mudi ya ce, "Ok, hakan ya yi." Sannan ya yanke kiran. Turawa Saif 300,000 ya yi, sannan ya kwanta cike da tunanin hanyar da za su ci gaba da yi domin ganin sun samu mulkin nan ta halin ko ta halin ƙaƙa, da ganin yadda za su dakatar da Alhaji Mahmud Mai Abaya a gwamnatin da ke ci yanzu. Ko da Zara ta koma wajen aikinta cike take da mamakin dalilin da zai sa Hisham ya mata haka, sai yanzu zuciyarta ta bata. Zara, wancan fa mafarki ne, wannan kuma zahiri. Ta ja numfashi. Da haka har ta kammala aikinta ta dawo gida. Wanka ta yi tare da ɗauro alwala kamar kullum. Musa ya shigo cikin gidan yana ƙwala mata kira. Zara'u! Zara'u! Tashi ta yi tana niyyar fitowa, sai gashi ya shigo, sai ta koma ciki ta samu wuri ta zauna. Kallon ta yi da cewa, "Zara, wata gasa za mu shiga akan caca, duk wanda ya ci a cikinmu shi ke da dukiya, kin ga dole sai kowa ya ba da kuɗi. Shi ne aka ce ni na ba da 100,000, shi kuma abokin takarar tawa zai ba da 500,000. Kina ji ko? Idan ni na ci zan haɗe duka na riƙe, haka idan shi, amma yadda nake da sa'a ban taɓa caca aka ci ni ba, don haka wannan ma ba na ganin za a ci ni." Cikin maganarta ta kwalawa ta ce, Yo to ni ina ruwana a harkar da za ka zo min da wannan maganar?" Gyara murya ya yi da samun wuri ya zauna, cikin sanyin murya ya ce, "Zara, akwai ruwanki, kin ga kina aiki kuma zuwa yanzu na san kin tara kuɗi fiye da 100,000. Shi ne nake so ki ranta min, idan mun yi zan baki 200, kin ga na ninka miki." Wani kallo ta masa tare da miƙewa. "Amma fa kai Musan nan ka iya rainin hankali, ni ce zan baka aron kuɗi?" "I mana Zara, na ce miki zan ninka miki ne idan na ci." Ta ce, "To idan baka ci ba fa?" "Haba Zara, ya za ki min wannan fatan? Zan ma ci." Ta ce, To ko ina da su ba zan baka ba, bare ma ban da su." Ƙara sanyin murya ya yi, "Haba Zara, ki yi haƙuri ki ara min." Ɗaga murya ta yi, "Yasin, ka fitar min ɗaki kafin na kira maka 'yan sanda in ce za ka min sata." Fisu ce ta shigo, wani kallon banza ta masa. "Musa, mai ka shigo mana a nan?" Ya ce, "Wallahi duk na haifi 'yan iskan 'ya'ya. Wai ba ni ne ubanku ba da kuke kiran sunana kai tsaye?" Fisu ta saka dariya, "Kai ne, amma kai da kanka ka koya mana kiranka da Musa, ita kuwa matarka da Hanne, don haka ba ku koyar da mu kiran Baba da Mama ba, da za mu kira ku da hakan." Zara ta ce, "Ai kuwa, don kuwa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba." Fita ya yi yana mitar, "Tau dai mun haifi bala'i." Fisu ta ce, "Kai ne za ka gansa." Zara shimfiɗa dadduma ta yi, ta fara sallah. Fisu ta ajiye jakanta. Yau indomi ta ci da ta dafa yanzu da ƙwai, sannan ta ɗan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance tare da ku cikin shiri na gaba.